أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku wannan shiri na musamman da wannan hukuma ta gidan radio da talabijin BRTV ta ɗau nauyin kawo muku. Kamar da yadda aka sani, muna cikin wannan wata mai albarka na Rabiul Awwal, na tunawa da lokacin haihuwar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. A bisa la'akari da wannan ya sanya wannan hukuma ta yanke shawarar kawo muku wannan shiri kai tsaye a radiyo da kuma talabijin. A masu sauraro a radiyo da kuma masu kallon a talabijin a daidai wannan lokaci, muna muku gaisuwa irin ta musulunci, assalamu alaikum. A tare da mu wanda za mu tattauna da shi a wannan zaure ba bako ba ne a fagen addinin Islama, ba kuma bako ba ne a wannan zaure, ba kuma bako ba ne a wannan hukuma. Da an faɗe shi, malami ne sananne a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya har ma da duniya, matuƙar dai ana batun addinin musulunci. Domin karin ɗau lokaci ko kuwa tsawaita, babban bakon a wannan zaure shine shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Koli ta addinin Islama a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda kuma a kwanan nan a gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa ta yanke shawara da hukunci na bashi lambar girmamawa na Commander of the Order of Niger. Bakonmu a yau shine mashahurin malami a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein. Akramakallahu, barka da warhaka.
Barkanmu, barkanmu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A tare da ni akwai 'yan jarida kamar yadda muka saba da za mu tattauna da su a cikin wannan zaure domin su yi wa malam tambayoyi. A gefe na dama akwai wakilin wato gidan radiyo na Amurka wanda aka fi sani da Voice of America a turance, Malam Haruna Dauda Biu. Barka da warhaka. Akwai kuma wakili na kamfanin jarida ta National Daily da ke wakilta su a wannan jiha ta Borno, Malam Sadiq Abubakar. Barka da warhaka. A halin yanzu za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri. A tambayar mu ta farko a karmakalla, da yake muna cikin wannan wata na Rabiul Awwal, yau 12 ga watan a bayan hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutane za su so sanin shin Annabi Muhammad wa kenan, wane ne Annabi Muhammadu? Za mu so farawa da wani akar makalla.
To madalla. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الأئمة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya gajeruwa ce, sai dai abinda ta kunsa wani abu ne mai yawan gaske. Idan an tambayi mutum shi wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hakika an aza mishi aiki mai nauyin gaske. Sai dai lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kullum a bayyane yake, ba abu ne wanda yake a ɓoye ba. Allah Ubangiji ya aiko da annabawa da manzanni da yawa. Annabawa ana lissafa su kamar yadda ya zo cikin sunna A cikin hadisin nan na Abi Umama, kusan mutum 124,000, manzanni kamar mutum 313, to wasu 14, wasu 15, wato don hadisan da suka zo suna daban-daban ne. Amma duk dai a taƙaice manzanni yawansu ta kai wato 300 da sama, amma annabawa suna da yawa. Saboda haka za mu ce Allah Ubangiji cikin wa'annan annabawa masu ɗimbin yawa da kuma wa'annan zaɓaɓɓun manzanni da aka faɗa duka, Allah Ubangiji ya ɗaukaka annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya fifita shi a kansu. Wannan fifitawa ba da'awa ba ne, Alƙur'ani mai girma ya bayyana haka yayin da yake: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Malamai wajen tafsiri sun ce Allah Ubangiji ya fifita tsakanin manzanni. Manzanni wajen annabcinsu daidai suke, wajen cewa Allah Ubangiji ya aiko su shi ma daidai suke, sai dai Allah ya ba wasu cikinsu abin da bai ba wasu ba. Ta haka Allah ya fifita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A nan lokacin da ya ce hakika waɗancan annabawa abun kula, abun kiyayewa, waɗanda aka ambace su cikin littattafan Allah duka gabaki ɗayansu, ciki har da Alƙur'ani, Allah Ubangiji yana ce mana mun fifita wasu akan wasu. To wasu an ba su zance kamar Musa alaihi salam ya zanta da Allah kai tsaye. Isa alaihi salam, Allah Ubangiji ya ba shi abubuwan da ya faɗa, ya ba shi mu'jizozi bayyanannu na raya matacce, warkar da wato mai albarasi da mai kuturta, da kuma warkar da makafo, zuwa dai ƙarshen waɗannan abubuwa da ya ambata ciki, har da cewa ya haɗa shi da mala'ika Jibrilu, duk inda ya shiga yana tare da shi, ya bayyana masa da abin da yake cikin su. Amma a nan ya ce wa rafa'a ba'dahum wa rafa'na ba'dahum daraja wa ataina, wato tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, ya ɗaukaka wasu a daraja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mutum ne kamar yadda dai an sani daga cikin ƙabilar Ƙuraishawa, Balarabe. Allah Ubangiji ya zaɓe cikin ƙabila ta Larabawa wadda an santa da falalarta da matsayinta a zamanin jahiliya, wato Ƙuraishawa, da tare kuma da Hashimawa, su ne gida na kusa. Cikin waɗannan Larabawa waɗanda sun cika Arabia, kuma dama aikinsu alfahari ne da kakanni da alfahari ne da ciyarwa da karimci da dai sauran abubuwan da suke yi. Allah Ubangiji ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu don ya nuna musu ba wannan ita ce hanyar da Allah zai ɗaukaka ɗan adam ba ne, cewa kai ɗan wane ko kuma ƙabilar ka wane ko kuma garinku kaza. To wannan ba shi ne abin da zai za a ɗaukaka ka da shi ba. A'a, akwai wani abu daban, shi ne addini, tauhidi, imani da Allah, imani cewa mutum a cikin rayuwarsa ta duniya duk abin da yake yi za a saka mishi a kan shi. Saboda haka, saboda Allah ya yi adalci ya ba kowa haƙƙinsa, ya ƙaddara in an mutu za a tashi, za a sake yi wa mutane lissafi. Ba yanda wasu al'ummu da suke kusa da Arabia lokacin, kamar al'ummun China da su abin nan Hind, India da sauransu, Suna da ƙuduri irin na incarnation, cewa idan mutum ya mutu, wato zai koma cikin jikin wani abu daban. In kamar mutumin kirki ne, sai ya tashi cikin wani mutumin kirki ko wata dabba mai alheri. In kuma ba haka ba ne, sai ya tashi cikin kunami, macizai da sauran abubuwa waɗanda ba su. To wannan aƙida ba gaskiya take ba ne. Saboda haka Allah ya aiko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Annabi ya zo, Allah Ubangiji ya nuna alaƙarsa da mutane daidai take, gwargwadon son ka gare shi, Allah Ubangiji zai sanya, zai saka soyayyarka a zuciyarsa. Gwargwadon bin ka gare shi, Allah zai ɗaukaka ka, kuma matsayinka zai ƙaru. Shi ne ke ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khatiman nabiyyin. Annabi Muhammadu ba baba ne, wato dai abin yabo ba kasancewarsa baban wane ko kuma kakan wane ko kuma wato abin nan dangin wane ba ne. Wannan akwai ta daraja na dangi da na wannan akwai ta, tunda rahimu a cikin musulunci, wato rahim, dangi ko kuma kusantar dangi tana da haƙƙi, shine rahim. Rahim ɗin ‘yan uwantaka tana da haƙƙi kuma tana da muhimmanci. Amma a nan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama annabi ne, manzo ne na Allah, kuma cikamakin dukkan annabawa. Amma ka gani, ya zo da addinin da ya ƙunshi dukkan addinai. Farko Allah ya ce masa, "Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." Wannan umurni Allah ya bashi shi kanshi, ka ce mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, mun yi imani da Annabi Ibrahima da Ismaila da Ishaqa da kuma Yaquba da kuma jikoki, mun yi imani da abin da aka ba Musa da Isa da sauran annabawa. Ba ma bambanta tsakanin kowanne daga cikinsu. Dukkan annabawa na Allah annabawa ne gare mu. Saboda haka in mun samu wani ya zagi Annabi Muhammadu, mu ba za mu zo mu ce za mu mai da martani mu zagi annabinsa ba, domin ba daidai ne haka mu yi ba. Gara da mu ba da amsa, mu bayyana kuskurensa shi har ya dawo. Wannan umarni Allah ya ba shi shi kanshi. Abin da aka ba mu mu, ya ce, "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." A wancan aya, al'umma gaba ɗaya, ku ce, kaga, ku ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar mana, da abin da aka saukar ma Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da jikoki, da kuma abin da aka ba Musa da Isa da abin da aka ba annabawa gaba ɗayansu. Ba ma bambanta tsakanin kowane ɗaya daga cikinsu. To, ku ce, wato, wa nahnu mu, ku ce mu masu miƙe wuya ne gare shi, shi Allah Ubangiji. Sai Allah ya zo ya bayyana falalar wannan abu, cewa al'ummar ba wai an gaya musu wannan magana ba su karɓa ba ne. A'a, duk musulmi wanda yake shi musulmi ne na gaskiya ya karɓi wannan lamari. Shi ne a can aya yana ce, "Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana ilaykal masir." Ko an gane? Can kuma Allah ba da labari, annabi dai ga Allah ya ce masa ka yi imani da wa'annan, sai koma ya ce ku kuma ku ce mun yi imani da wa'annan. To shi menene abin da ya gudana daga wannan al'umma? Sai a nan shine lokacin tacewa. Duk musulmi mumini na gaskiya, to Allah ba da labarinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi imani da dukkan annabawa da manzanni da littattafan Allah da mala'ikunsa da dai sauran abin da aya ta jera. Haka nan kuma muminai Su ma duk gaba ɗayansu sun yi imani da abin da annabi ya yi imani da shi. Saboda haka kaga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ta wajen mutuntaka babu mutumin da ya kai shi. A jahiliya mutane suna zaune cikin duhun kafirci da shirka, ya zai tsamar da su daga wannan. Mace ba ta da haƙƙi, shi ya ba ta haƙƙi, inda yake cewa walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da haƙƙi daidai gwargwadon abin da aka aza a kansu ga mazansu a bisa ka'idar da shari'a ta ajiye, ka'idar ma'rufi. To wannan haƙƙi mata ba su samu ba kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo. Haka nan marayu, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa, kowa yana cinye abinsa ya zauna. Amma Allah Ubangiji ya faranta da wannan addini cewa idan mutum ya mutu dole a kula da shi, idan ya yi girma a mayar masa da haƙƙinsa. Wato ya tsaye da adalci a cikin tarayya. Mutane a zamanin jahiliya cikin ma sha'anin mulki babu mutumin da zai shawarci wani, kowa dai abin da ya kama hannun shi kama karya ne da kuma danniya. Amma Allah Ubangiji ya aiko da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa kansa wa shawirhum fil amr, ka shawarci jama'arka cikin duk lamari na mulki da kake yi, duk abin da zaka yi ka nemi shawara. Idza azamta fatawakkal ala Allah. Sai dai idan ka yi shawara ba a baka amsa da wuri ba, idan ka tsai da shawara kan wani abu to ka ci gaba, ka dogara da Allah, Allah zai taimake ka kuma ya baka nasara. Haka kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya aiko, Allah ya aiko shi cikin wannan al'umma, da yake kamar yadda shi aka umurce shi da ya shawarci jama'arsa, haka wannan al'umma malamarinta duka baya inganta sai dai idan an gina shi bisa shawara. Wa amruhum shura bainahum, lamarinsu wato za su tsaida shi, za su gina shi bisa shawara. Abinda yanzu ana ce masa democracy, kamar abu ne wanda yake wasu ne suka kawo mana, amma yana nan cikin addininmu. Kuma kafin wannan revolution na Faransa da shekaru aro-aro, musulunci ya tabbatar da batun wato shawara da mulkin jama'a, kamar yadda dai har za a zaɓi mutum da shugabanci jama'a, dole a samu jama'a waɗanda suna da hankali, suna da ilimi, suna da lafiyar jiki, lafiyar hankali, suna da addini tsayayye, waɗanda an san su da adalcinsu da gaskiyansu, su su taru ana ce musu ahlul halli wal aqdi. Waɗannan su su zo, wato ulul amri kenan, su su zo su zaɓi wanda zai shugabanci jama'a. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama alherinsa ba ya tsaya akan al'umma musulmi kurun ba ne, a'a, ya ajiye ka'idodi tsakanin mutum da dabban da ya rena. Dabba ma takan sa mutum aljanna in ya kyautata mata, ko ta sa shi wuta, kamar yadda an sani lokacin ku na sani takaitacce ne, ba ni so in yawaita magana, ina so dai in nabbahar ne kurum. Haka kuma Allah da ta hanyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana yadda za mu yi mu'amala da mutane, za mu yi mu'amala da dabbobi, za mu yi mu'amala da har waɗanda su ba musulmi ba. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Ma'ana dai Allah Ubangiji bai hana muku ku yi mu'amala da waɗanda addinin ku ba ɗaya ba, muddin ba su cuce ku, ba su yaƙe ku ba, ba su kore ku daga gidajen ku ba, ba su amshi dukiyoyin ku ba. Waɗannan ku yi musu adalci. In sun zama minority inda kuke, to ku yi musu adalci kamar yadda kuke wa kanku adalci, domin Allah yana so mamallaka ko kuma waɗanda ya jibinta lamarin jama'a hannunsu su yi adalci. Haka yake kurum waɗanda za ku yi abin nan Waɗanda an hana ku ku yi mu'amala da su ne waɗanda abokan faɗan ku. Idan kuna faɗa da waɗanda addinin ku ba ɗaya ba, bayan sun yaƙe ku, sun taimaki waɗanda suke yaƙar ku, sun afka ma dukiyan, sun karɓe muku, sun fitar ku da gidajenku da sauransu, to wayannan an hana muku ku yi mu'amala da su. Duk wanda yake jibinci lamarin su, ya fa kansa kusa da su, to lalle lalle Allah Ubangiji ya nuna masa shi wannan ya yi ta'addi, ya yi zalunci, kuma Allah zai saka mishi a kan wato wannan zalunci da ya yi wa kansa. A taƙaice, Annabi Muhammadu mutum ne, amma ana masa wahayi. Mutum ne, Allah ya fifita shi da abubuwa da dama. Na ɗaya, dukkan annabawa da Allah ya aiko su, kowane annabi ana aikonsa cikin ƙabilarsa kurum, cikin ƙabilarsa. To, wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Kowane annabi da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne da harshen mutane shi. Duk manzo da aka aiko, an aiko shi da harshen mutane don ya yi musu bayani. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, abun lamarin ba haka ba ne. Ubangiji yana ce, inna arsalnaka kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Mun aiko ka ga dukan mutane. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Ka ce wa mutane, ni fa manzo ne zuwa gare ku duk gabaki ɗaya. Saboda haka Imam Subki yana ce kai ba mutane ba, har mala'iku suna cikin wannan lamarin. Mala'iku suna daga cikin al'ummarsa, aljannu suna daga cikin al'ummarsa. Saboda haka Ubangiji ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To a taƙaice, wato ni'ima ce babba zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji yana ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko da kai ba ya Muhammadu face ka kasance rahama ga dukkan talikai, dukkan, ba dukkan duniya ba, a'a, dukkan duniyoyi. Haka Ubangiji ya ambata. Lokacin ba mu san akwai wata duniya ban da duniyar mu ba, amma yau idan mutum ya duba, ya karanta su astronomy, ya ga su galaxies da sauransu, zai gane ashe duniya ba ɗaya ba ne, akwai duniyoyi da dama daban-daban. To a taƙaice, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine annabi mafificin halitta. Zuwansa ni'ima ce gare mu, wajibi ne a kanmu mu gode ma Allah akan aiko mana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, balle ma abin da ya zo mana da shi na saƙonsa na Alƙur'ani da abin da ya ƙunsa na shari'o'i da bayanai iri-iri. Saboda haka musulmi duk lokacin da wannan wata Rabi'ul Awwal ya tsaya, sai ka ga kowa shauki da soyayya da taso masa cikin eagerness na cewa ya yi wani abu na gode wa Allah a cikin wannan wata. Suna raya wannan wata da abubuwa iri-iri. Wasu suna azumi, wasu suna ciyar da abinci, wasu suna sadakoki iri-iri, wasu ma suna taimakon ma'aikatansu da su ƙara musu matsayi da dai sauransu. Duk wani abu wanda ka ƙudure a ranka, idan ka yi shi na alheri, Allah zai saka maka da shi. A wannan wata kana iya yi wa ɗan uwanka musulmi ko kuma wanda yana maka aiki.
Ala gafarta malam, a cikin wannan wata na Rabiul Awwal, al'ummar musulmai na gudanar da bukukuwa ko kuma murna na ranar Maulidi. Ala gafarta malam, jama'a za su sani menene ma maulidin nan kansa, kuma wani fa'ida maulidin take da shi ga al'ummar musulmai?
Madalla. Wato maulidi abin nufi a nan shine musulmi su taru a wuri guda su karanta tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su bayyana ma junarsu yanayin rayuwar shi. Shin Annabi yaushe aka haife shi? Shin Annabi wani irin rayuwa ne ya yi? Wani irin wato hali ne ya gudana tsakanin shi da jama'ar shi, da family nasa, da kuma abokansa, sahabansa, da sauran jama'a na zamanin shi? Menene shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen aikace-aikacen shi, da wajen zantukan shi, da wajen halayen shi na jikin shi? Saboda haka Maulidi amfanin shi tunatarwa ne da irin wato abin da Allah ya yi ma wannan al'umma da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amfanin shi kuma musan annabi, sanin annabi yana ƙara mana imani da shi. Sanin annabi da kashi-kashi ne. Akwai mutumin da ya ji annabi annabinsa ne, amma bai san komai nasa ba. Akwai wani kuma ya san na annabi ɗin, amma bai taɓa ƙulla a ran shi cewa shi annabi ɗin nashi ne, amma ya bi shi cikin duk abin da ya zo da shi ɗin nan, abu ne wanda yake bai zauna a kan shi ba, shi wato bai fahimce shi, bai fahimci wannan ɗin sosai ba. Yana zato abin da annabi da shi ɗin nan wani ya wajaba a kansa, wani bai wajaba a kan shi ba, wani wasu ne za su yi shi ba. A'a, annabi abin da ya zo da shi nan dama zo da shi a buɗe ga dukkan duk zuciyar da yake a buɗe, sai amshi wannan sako ya karɓa, ya ƙudure, ya yi imani da shi, aikata. Saboda haka ka gani addinin Allah kamar yadda muka faɗa addini ne wanda yake a wajen tushensa ɗaya ne. Dukkan ma'addinan annabawa ga baki ɗayansu wajen tushe ɗaya ne. Shari'o'i ne sun bambanta. Mu akwai shari'ar da za ta dace da mu, wasu kuma akwai shari'ar da za ta dace da su. Wasu abubuwa ma a wannan zamani yanzu in kayi ai ba za ta, misali a zamanin sahabai, a sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Umar ya fita ya kwanta a cikin wani bishiya kamar ganye ko kuma wata bishiya ƙofar gidan shi, kwanta ba ruwan shi, ba su zo su zauna su jira, wannan shine wato shine amirul mu'minina, amma yana kwance a turbaya. A zamanin nan yanzu in wani shugaban kasa ko wani sarki babba ya fita ya kwanta irin wannan, sai a ce ya hauka ce ma, ko ba haka ba? Yawwa. To saboda haka shari'o'i suna bin abin da zai zamani yana canza, wasu hukunce suna canza, amma tushe yana nan zaune baya canzawa. Saboda haka Allah Ubangiji yana bayyana cewa idan fahimta ta bambanta za a samu saɓani. To amma wannan saɓani Allah ne ke warware shi a zuciyar waɗanda ya so ya yarda da su cikin bayinsa. Ubangiji yana ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ayan tana nuna cewa mutane gabaki ɗayansu farko al'umma ɗaya ne. Duk abin da Allah ya aiko wani annabi da shi su rungume shi gaba ɗaya suna aiki da shi. To daga baya da suka yawaita, to masu da'awar sani kuma sun yawaita, masana da waɗanda suna so su zama masana da suka hautsuno suka zama dukansu a tarayya guda, aka samu bambance-bambance na fahimta. Shi ne abin da ya sa Allah Ubangiji yake to saƙo da ana ba annabawa su bi muku bayani ku bi, tunda abin yanzu ya wuce haka za a sauko muku da littafi. Shine Allah ya saukar da littafi, wato ya saukar da littattafai kamar su Attaura, Linjila, Zabura, da kuma shi wato suhuf na Ibrahim da suhuf na Musa, baicin waɗannan da suhuf na abin nan na Shif da suhuf na Adam da sauransu. To bayan haka Allah Ubangiji yana ce wanzal kitab, to ya saukar da littafi saboda ya yi musu wato da gaskiya, saboda su yi hukunci cikin abin da suka saba a ciki. Su waɗancan al'ummu da suka yi saɓani, wato su waɗanda ba waɗanda ya waɗanda suka kawo saɓani sai su waɗanda aka saukar musu da wannan littafi, saboda me? Baghyan bainahum, bayan an bayyana musu komai abin da ya cikin littafi, sai zalunci da son zuciya na cewa ni na fi wane, wane yake kaza, to bari ni kuma sai na warware. Wannan shi ya jawo aka samu irin wannan. Shine Allah nan yana ce sai Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya shiryar da muminai daga cikin bayinsa waɗanda ya arzuta su da imani, ya shirya da su ga fahimtar ko ga sanin abin da aka yi saɓani a ciki ɗin nan menene gaskiya, suka gane shi suka riƙe shi. Allah kuwa yana shiryar da wanda ya so yarda da shi ga gaskiya, kuma ya shirya shi zuwa tafarki madaidaici. To abin da nake son faɗa a nan, yin mauludi kamar yadda na faɗa dai makaranta ne, a haɗu a saurari malamai suna karatu, suna bayyana tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa da aikace-aikacensa, ana bayyana alaƙar shi Annabi da mutane da alaƙar shi da ubangijinsa, irin abin da ya koya mana na kyautata alaƙar mu da kanmu, da alaƙar mu da ƴan uwanmu, da alaƙar mu da Ubangijinmu, da alaƙar mu da hukumar mu, da alaƙar mu da duk halittan Allah gabaki ɗaya. Irin waɗannan su ne abubuwan da ake karanta a cikin maulidi. Kuma tushen wannan, manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Da ya zo Madina sai ga Yahuda suna azumin ranar 10 ga watan Muharram, Ashura, suna azumi. Ya tambaye su, wai me yasa kuna wannan azumin ne? Suka ce masa, muna azumin ranar Ashura'a ne saboda a cikin wannan rana ne Allah ya halakar da Fir'auna, ya dirmiyar da cikin ruwa, kuma ya tsirar da Musa alaihi salam daga azaba, kuma ya ba shi nasara akan maƙiyin shi. Shi yasa muna azumin wannan rana domin mu gode wa Allah kan wannan ne. Sai Annabi ne ya ce, ai mu mun fi ku kusa da Musa, saboda haka daga yau zan yi azumin wannan rana, kuma al'umma duk gaba ki ɗayanku ku yi azumin wannan rana. Da ya yi azumi a wannan shekara, ya yi azumin wannan ranar. Shekara mai zuwa, kafin shekara ta zo, ya ce insha Allah da shekara ta zo za mu yi azumin wannan rana, amma za mu riga shi da yini guda, za mu yi azumin ran 9 da ran 10 don mu bambanta kanmu da su wa'annan Yahudawa. To kun ga kissar Musa da labarin shi abu ne wanda ya faru ya wuce fiye da shekaru 2000 can tukun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya. Ashe idan wata ni'ima Allah ya yi wa mutane, ana iya maimaita ta kowane shekara, ana iya yi kamar yadda dai ana azumin Ashura din daga shekara zuwa shekara, ba a taba bari ba. Tun ran da Annabi yake a yi, to ana yi yau, har yau ana yi, har gobe ana yi, har tashin kiyama. Ashe ni'imar Annabi gare mu mu shin ba ta fi girma ba ta fi wannan girma ba? Ni'imar zuwan Annabi duniya tare da Alkur'ani, tare da abun da ya zo da shi. In ka ce wannan abu ba a riga mu an yi ba, zan iya nuna tuna maka. Ka tuna fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haife shi, kakan shi Abdul Muttalib ya yi mishi hakika, wato biki na raɗa suna, ya yanka masa rago. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in hadisi Anas wanda bai hafi ya rawaito, ka gani ya sayi rago ya yanka makansa, ya nuna wato sunan da aka yi mishi ya yarda da shi, amma bai tsaya kan yankan da suka yi mishi ba, ya yanka na shi. Ashe abin da ya wuce bai wuce ba. Sannan kuma kun sani dai wani ya tambaye shi daga ranar Litinin da ranar Alhamis, me yasa yana girmama su? Ya nuna masa yana girmama ranar Litinin saboda a ranar Litinin ciki aka haife shi, ciki aka aiko shi, ciki aka saukar masa da Alƙur'ani farko, kuma ciki Allah Ubangiji ya ba shi, wato ya yi mishi hijira, ciki kuma shiga Madina. Saboda haka wannan ranar ta zama keɓantacciya ce gare shi, saboda haka yana girmama ranar Litinin. Mutumin da ya nemi azumi yake masa ka yi azuminsa, wayan abubuwa duk Allah ya yi min su a cikin ranar Litinin.
Kada ka bari. Alhamis kuma yake masa ka yi azumin shi, saboda a ranar ne ana gitta ayyukan bayi a gaban Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya karɓi abin da zai karɓa, ya gafarta ma wanda ya cancanci gafara, kuma ya kori abin da bai so ya karɓa ba. Saboda haka ina so in yi azumi ranar Alhamis don a gabatar da ayyuka na gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala tare da wato cewa ina azumi. To saboda haka ka gani abin da ake nufi da mauludi a taƙaice, girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da girmama lamarin shi da kuma ci gaba da manzancinsa. Shi da ya zo duniya mai koyo ne, kamar yadda ya mana ya shiga masallaci ya iske wasu suna ta ibada, suna ta addu'o'i, suna ta tahmidi da takbiri, suna ibadarsu, wasu kuma suna karatu a can zaune wani lungu a masallaci. Sai yake to ai dukanku kuna kan alheri, amma bari Allah ya aiko ni, dama malami ne mai koyarwa, zauna tare da waɗannan masu koyar da ilimi, ya je zauna tare da su. Saboda haka abin da ake yi ɗin nan raya wato abin risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka duk mutumin da yana da ilimi, yana da fahimta, ba zai yi sukan yin mauludi ba, domin sukan bata so ba. Saboda me? Saboda shi abin da za ka suka, za ka yi wa ɗan uwanka suka da shi, dole ka tabbatar wannan abu bai da kyau. Amma idan abin yana da kyau, ko abin ya shiga ƙarƙashin wata hujja kyakkyawa, to ba za baka da ikon ka ɓata shi, balle ka je ka ɓata wanda yake yin sa. Kuma ka sani zance da kake faɗa, aiki da kake yi, kai har ma ƙudurin da yana zuciyarka duka Allah yana gani. Kuma Allah zai maka muhasaba, zai kama kansu. Saboda haka kaga musulunci ya hana maka ka faɗi abin da baka sani ba, ya hana maka ka yi hukunci cikin abin da shi bai faɗa ba. Shi yasa muna jawo hankalin 'yan uwanmu musulmi ga halin da ake ciki yanzu. Ƙananan matsaloli sai ka ga musulmi da sunan malanta ko da sunan ilimi ko da sunan wa'azi ko da sunan karatu ya zo yana ta ɓata ‘yan uwansa ko kuma ya ɓata abubuwa. Alhali ko kaga maulidi abin da ake a ciki karatu ne. In ka ce maulidi ba shi da kyau, ka ce karatu ba kyau. Tarihin annabi ake karantawa, kana iya cewa karatun tarihin annabi ba kyau? Ana yabon annabi ne, yabon annabi ba hana ba, Allah kansa ya yabi annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wannan duk yabo ne Allah Ubangiji kansa yayi wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Akramakallah, to wannan menene hukunci ko matsayin musulman da ba sa son maulidi ko ba sa yin maulidi? Kuma menene ma'anan wannan suka da ake, ko kuma ana sukar cewa maulidi a walima lokacin maulidi bidiya ce? So menene za wani bayani za a
To walima dai na gaya maka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya yi girma ma ya yanke rago, ya ce na sunansa wanda ya wuce. A nan an dafa abinci mutane sun ci, ba wanda ya buɗe baki ya ce ah, ya manzo Allah za ka yi haka ba. Saboda haka wannan zantuka ne. Shi mutumin da yana ce maulidi ba kyau, ka tambaye shi mana, a wani aya ta Qur'ani aka ce ba kyau, a wani hadisi aka ce bai da kyau? Duka duka ba hujja. Saboda haka manzo Allah ya buɗe ƙofa yake man sana fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'an ila yawm al-qiyamah, wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'ah فعليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. Saboda haka ka gani a nan manzo Allah yana cewa duk mutumin da ya fara wani aiki mai kyau a cikin musulunci, ya fara wani abu mai kyau cikin musulmi, to Allah zai ba shi ladar wannan aiki mai kyau da ya fara wanda ba a riga shi ba, shi ya fara. Haka nan kuma Waɗanda suka bi shi ma duk da baki ɗaya ana ba su ladansu, amma za a tara masa lada mai yawa daidai da ladojin da aka ba su, a ba shi ba tare da an rage musu haƙƙinsu ba. Haka nan mutumin da ya fara a cikin musulunci wani abu mara kyau. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya zo shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai iske mutane suna sallan tarawih. Wannan ya tsaya shi kaɗai yana tarawih, sai yana tarera Qur'ani. Wannan kuma ya tsaya tare da mutum ɗaya ko biyu. Wannan kuma ya samu mutane sun fi haka biyar, shida. Yace kai, ku zo in haɗa ku akan limami guda, dukan ku haɗu, wane kai mana sallah. Aka sa ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama liman, dama limamai ne kamar su Ubay ibn Ka'ab da makamantansu, ku yi mana, kai ma jama'a sallah. Tarawihi ta zama sunna, domin a can yana ce hadisi na Irbad ibn Sariya, ina ce fa'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, addu 'alayha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'ah. To kaga Sayyidina Umar ibn Khattab a nan ya tara mutane ce su bi liman guda. Annabi bai yi haka ba, domin a lokaci a zamanin shi ya fara yana sallah, mutane sun zo suna bin sa. Ya suna daren farko ya samu dan mutane kaɗan, dare na biyu ya samu ƙaruwa, dare uku masallaci ya cika, sai ya ki fita. Ana zama ana zaune sallafa sallafa har gari ya waye, ya fito musu sallar safe. Suka ce masa, manzo Allah, mun zo ne saboda wannan sallar da kake yi na dare a wani mata mai alfarma, muna so mu yi tare da kai ne. Ya ce musu, ai na ji tsoron za a faranta muku ita, in an faranta ba za ku iya ba, yasa naki inda na fita kullum muna yi muna yi, sai Allah ya ce to shikenan an faranta shi akan ku, kowace rana sai kun yi ta, saboda za ku iya ba, ko azumi ya zo ku yi ta, ba za ku iya ba, saboda haka na ki fita. To kaga Annabi bari bai tara su akan liman guda, bai ce musu wani abu, kuma ya nuna musu sallar kuma a gidajen ku ya fi maku je ku yi ta masallaci.